وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا إخواني في الإسلام. Godiya ta tabbata ga Allah mai tsarki da ɗaukaka, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da yaddarsa da amincewarsa ya sake dawo da mu a cikin wannan tasha mai albarka, tasha ta Wisal, domin gabatar da darussa abin da ya shafi addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yi mana jagora, ya arzuta mu da yi don shi, ya karɓa mana ayyukanmu, ya ƙara albarka ga wannan tasha da waɗanda suke tsaye wurin ganin wannan tasha ta tsayu da sawayenta, ta isar da saƙo na Musulunci. Allah kuma ya gafarta mana kurakuranmu. To alhamdulillah, a darasinmu na yau za mu yi shi ne a cikin hadithin nan na cikin Al'arba'unan Nawawiyya, wanda kusan wannan hadithi shahararre ne a wurin al'umma, musamman 'yan makaranta, wanda wannan littafi na Al'arba'unan Nawawiyya an dai danganta shi ga Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, wanda ya fara rubuta wannan littafi shine Ibn Salah, Allah ya masa rahama, ya rubuta hadithai guda 16. Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, ya ga alherin da wannan hadithai ke ƙunshi a cikinsu da abubuwa na abin so da kwadaitar da al'umma wurin saninsa da karantar da shi, ya ɗauki guda shida nan ya ƙara da nasa guda 26, suka tashi hadithai guda 42, aka danganta shi zuwa gare shi, aka ce hadithai na Annawawiyya, wanda nawaɗin sunan garinsu ne. Allah ya masa rahama, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya yi masa rahama, shi ma ya ga alherin da waɗannan hadithai ke ciki, ya ɗauke su ya yi musu sharhi a cikin littafinsa da ake ce masa littafi na Jami'ul Ulumi wal Hikami. Ya yi musu sharhi ya ƙara guda 8, suka zamanto hadithai guda 50. Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Duk wannan hidima ce suke yi don su ga cewa a rayuwarsu sun yi wa addini hidima. To yaya kuma sahabban da ɗungurungun suka kawo mana wannan hadithi? Allah ya yarda da su. To wannan hadithi dai shine hadithi na 13, wanda wannan hadithi hadithi ne sananne Wurin jama'a, wanda hadithin ke karantar da ɗan uwantaka da son juna, wanda shi wannan hadithi idan aka riƙe shi aka gudanar da shi tsakanin wanda yake musulmi da wanda ma ba musulmi ba, to da an zauna lafiya, da kowa da kowa ya zauna lafiya. Allah ya arzuta mu da fahimtar wannan hadithi da kuma aiki da shi daidai gwargwadon iyawarmu. To wannan hadithi, sahabin wannan hadithi shine Anas ɗan Malik, Allah ya yarda da shi, ɗaya daga cikin waɗanda suka fi ruwaito hadithan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kenan ɗaya daga cikin waɗanda suka fi yaɗa karantaswar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Su dai guda shida ne, biyar maza, mace ɗaya. Abu Huraira Allah yadda da shi, Abdullahi ɗan Umar Allah yadda da shi, Abdullahi ɗan Abbas Allah yadda da shi, Anas ɗan Malik Allah yadda da shi, da Jabir ɗan Abdullahi Allah yadda da shi, da kuma uwar mumine Aisha Allah yadda da ita. To Anas ɗan Malik jatu masa sananniya ce, Ummu Sulaimin, wanda tana da hikima ƙwarai, yar baiwa. Lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yewo ƙaura daga Makka ya dawo Madina, ta kama hannun ɗanta yana yaro ƙarami, ta kawo shi ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare ta ce ga wannan ko zai maka hidima. Ya zamanto khadimi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hikimarta ya samu tarbiyya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu ilmi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koyi zamantakewa da halaye da ɗabi'u na ciki da na waje na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, domin ta san da wannan ne ake rabauta duniya da lahira. Don haka ashe shi yasa take so ma ɗanta wannan. Allahu akbar. Mu kuma yaya ƴaƴanmu, mu ma muna musu irin wannan tanadi? To in muna yi mu ƙara mu dinga addu'a, in kuma akwai kusuri da gare mu to mu yi ƙoƙari mu gyara, Allah kuma ya mana jagora. Ba sai mun tsawaita ba game da tarihinsa da tarihin jatumarsa ba, don lokacin bai da yawa. Za mu tafi kai tsaye bisa wannan hadithi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda hadithin Imam Bukhari da Imam Muslim Allah ya musu rahama sun fito da shi. Wanda wannan hadithi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la yu'minu ahadukum, ya kore imani, ya ce babu imani ga ɗayanku. To a nan wani irin korewa aka yi? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ya ce babu imani ga ɗayanku har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. To kenan idan mutum bai so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa ba, ya zamanto mushurki kenan, ya zamanto kafiri, ya bar musulunci.
Ya koma ya jefar da kalmar shahada bayan bayansa? A'a, ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan ba. Yana kore cikar imani ne, ba rashin imani ne gaba ɗaya ba. Akwai imanul mutlaq, akwai mutlaqul iman. Akwai cikar imani, wato abin da zai sa sai a ce mutum imaninsa ya cika, akwai kuma rashin imanin gaba ɗaya. To wannan ba korewa ce ta rashin imanin gaba ɗaya ba, ta korewa ce ta rashin cikan imanin, imanin da ragowa bai cika ba. Waɗansu kan yi amfani da irin wannan korewa su dinga fitar da mutane a cikin da'ira ta musulunci, alhali ba daidai ba ne. Musuluncin nan da ake gani babban gida ne, gida ne wanda yake mai faɗin gaske, amma ma'abocin ɗakuna daraja daraja ce. Mutum na iya yana cikin wannan gida amma baya cikin wancan ɗakin ko wancan ɗakin. Ashe rashin kasancewarsa a cikin ɗaya daga cikin waɗannan ɗakuna bai sa a ce bai cikin gida. Akwai musulunci, akwai imani, akwai ihsani, kyautatawa. Musulunci shine babban gidan, imani da ihsani ɗakuna ne cikin gidan. Wanda ke kwana a cikin farfajiyar gida, darajar su ba ɗaya da wanda ke kwana a cikin ɗaki ba. Mai kwana a ɗaki falo ba darajar ɗaya da mai kwana a cikin uwar ɗaki ba. In kuma gida ne wanda aka yadda masa ya shigo cikin gida ya tsaya a farfajiyar gida, darajarsa ba ɗaya da wanda an amince masa zai iya shiga falo ba. Darajarsa ba ɗaya take da kuma wanda zai iya shiga cikin uwar ɗaki ba. To haka nan musulunci yake da imani da kuma kyautatawa. Ana samun mutum musulmi ne amma ba mumini ba ne, ba kuma muhsini ba ne. Rashin zamantowansa mumini ko muhsin bai gusar da shi a zamantowansa musulmi. Don haka mataki ne ya samu daga musulmi ya kai mumini, daga mumini ya kai muhsin. Allah ya arzuta mu da waɗannan matakaiya. To don haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce la yu'minu ahadukum, kenan yana nufin ne imanin ɗayanku baya cika. Imanin ɗayanku baya cika, kenan imanin ɗayanku bai cika ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam wurare da dama ya faɗi irin wannan. La imana liman la amanata la, babu imani ga wanda bai da amana. To ba ana nufin wanda bai da amana ba musulmi ba ne, ya bar musulunci, ya bar da'ira ta musulunci. A'a, imaninsa bai cika ba. La wudu'a liman lam yadhkur ismallah, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah akan alwalansa yayin da zai fara ba. Ba ana nufin alwalar babu ita ba, ba ta da cikakkiyar lada. Akwai waɗannan hadisai da yawa, Allah ya samu gane. To don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku bai cika. Ahadukum, manzo sallallahu alaihi wasallam zamansa yana zama cikin maza ne. Nuni da yayi nan bai fidda mata a ciki, da maza da mata, ɗayan kuɗin nan a cikin kuku al'umma. Duk da mun sani al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashi biyu ce.
Akwai al'ummatul da'awa, akwai al'ummatul ijaba. Al'ummatul da'awa gaba ɗaya da musulmanta da wacce ba musulma ba, ta ijaba kuma wanda suka amsa su ne musulmai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku bai cika har sai in ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma ransa ko abin da yake so ma kansa. Imanin ɗayanku bai cika sai in ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. To a nan idan an ce sai ya so ma ɗan uwansa, kafin mu zo mu yi magana akan so ɗin, wane ne ɗan uwan? To an samu zantukan malamai. Wasu malamai suna ganin cewa ɗan uwansa nan musulmi, sai in ya so ma ɗan uwansa musulmi abin da yake so ma kansa. Wasu malamai suka ce a'a, da wanda ke musulmi da wanda ma ba musulmi ba, sai ya so ma ɗan uwansa jinsinsa na mutum, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, da mai biyayya da mai sabo, mace da namiji, babba da yaro, sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma ransa. To wannan ta kalma ta fassarar wanda yake gamamme da musulmi da wanda ba musulmi ba, wannan malamai sun fi ƙarfafa shi, domin wannan ne ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya dinga kiran mutane a ɓoye da a bayyane duka, don yana so musu abin da yake so ma kansa shine ya zamanto musulmi, su zamanto musulmai. Kuma tun ba a yi masa aika ba, ma'ana tun manzanci bai zo masa ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ba a san shi da ƙiyayya ko cin amana ko rashin adalci ko ne makamancin wannan ba. Don haka nan ɗan uwa da wanda yake musulmi da wanda ma ba musulmi ba, imaninka ko imaninki yana cika a yayin da kake so wa ko kike so wa ɗan uwanka ko ɗan uwanki abin da kake so ma ranka ko ke so ma ranki. Allahu akbar. To idan an ce ita so ɗin nan kam kenan tana daga cikin imani, mutum ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ma ransa. Ashe kenan soyayyar nan ta irin abin da mutum yake so ma ransa wa ɗan uwansa, ashe kenan alami ne na imani. Ashe tana imani na ƙaruwa da wannan. Ashe mai wannan alama ce ta cewa imaninsa na cika. To kafin mu wuce, to haka ne, to so ɗin nan kam wanne ne babba? To babba dai shine son Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine na farko. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a wani hadithi yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa. Wane ne kenan? Shine Allah mai tsarki da ɗaukaka. Ashe Allah yana da hannu irin wanda ya dace da shi, tunda annabinsa da ya fi kowa saninsa, ɗan gatan Allah, zaɓaɓɓe a wurin Allah, Wanda Allah ya zaɓe shi manzon ƙarshen zamani don daraja da martaba da Allah ya masa, ba wani manzo bayansa, shine na ƙarshe, al'ummar gabaki ɗaya tasa ce. Ya ce na rantse da wanda rayuwata take hannunsa. Ashe Allah na da hannu, amma wanda ya dace da shi. Mutum ba zai kamanta shi da wani hannu daga cikin halittunsa ba, kuma ba zai kore masa wannan sifa ba kuma ya ce bai da hannu. Dai yana da shi, amma irin wanda ya dace da shi. Wani zai ce to in an ce yana da hannu, ai an kamanta shi da mutum. Ai mutum yana da hannu, za a samu sauran dabbobi ma waɗanda suke da hannu, amma hannun ba iri ɗaya ba ne. Ko za a samu mutum na da ƙafa, za a samu sauran dabbobi na da ƙafa, amma ƙafan ba iri ɗaya ba ce. Za a samu mutum na da baki, sauran dabbobi na da baki, amma ba iri ɗaya ba ne. To Allah ta'ala halittunsa suka bambanta. Ashe idan an ce Allah ta'ala ya bambanta da halittunsa, to wannan min babi aula. Don haka ashe kamanta shi da wata sifa wacce Allah ya tabbatar wa kansa ko manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tabbatar masa, to ashe wannan shine daidai, korewa ita ce kuskure. Allah ya samu gane. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku babu shi hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi, har sai in na zamanto ni na fi soyuwa, ni ya fi so akan mahaifansa da ‘ya'yansa. Don haka idan mutum yana son manzo sallallahu alaihi wasallam, to imanin nan baya tabbata ya cika sai in ya zamanto shi ya fi so fiye da mahaifinsa, shi ya fi so fiye da ‘ya'yansa. To yaya kuma wani shehinsa ko wani jagoransa? In ha ya fi son ya fi son annabi sallallahu alaihi wasallam akan mahaifansa da suka haife shi, wanda suka yi sanadiyan zuwansa duniya ko zuwanta duniya, ko ‘ya'yan da sanadiyarsa suka zo duniya, to ina kuma wani malami ko wani jagora ko wani shugaba wanda za a iya fifita maganarsa akan ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama ce ta ba a son annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda ake son wannan malami ko wannan shugaban ko wannan jagoran. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ce imanin ɗayanku bai cika sai in ya kasance ni ya fi so fiye da mahaifansa da kuma ‘ya'yansa. To kun ga ashe so na farko, kafin ka so wa ɗan uwanka wani abu a samu imanin da zai cika, to sai mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah mai tsarki da ɗaukaka yake cewa idan kun kasance kuna son Allah, ka gaya musu cewa in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah ya so ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Kun ga ashe manzo sallallahu alaihi wasallam bin sa ake yi, ba a kafa ra'ayi a jawo hadithin annabi sallallahu alaihi wasallam ko addininsa a ce sai ya yi daidai da wannan ba. A'a, bi ake yi, abin a tsare yake. Fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Ku bi ni sai Allah ya so ku ya gafarta muku kurakuranku. Don haka ashe manzo sallallahu alaihi wasallam shine farko wanda za a so, sannan a so wa ɗan uwa abin da ake so marai.
Allah ya mana jagora. To, a cikin magabata akwai maganganu da aka kawo game da so marai abin da ake so wa ɗan uwa, abin da ake so marai. Wane iri ne wannan? Abu Zinad, Allah ya yi masa rahama, yake cewa zahiruhu tasawi shine abin da muke mabayyanin wannan daidaito. Mutum ya daidaita ɗan uwansa da abin da yake so makansa, ya daidaita su. Ya ce a'a, wa haƙiƙatuhu at-tafdil, haƙiƙaninsa kuwa shine fifitawa. Ba ku yi daidai ba ne, a'a, ya fika. Ya ce domin da yawa mutum yakan so ya fi sauran mutane, ashe to ka so ya fi ka, ba ya daidai da kai ba. Kuma idan mutum ya yi haka, to alhamdulillahi, imani ya cika. To wannan hadithi wanda musulunci ya karantar da shi, idan da misali musulmi kamar yadda yake son dukiyarsa kada ta lalace, kuma baya son wani ya lalata masa ita, ba zai je lalata na wanda ba musulmi ba. Idan bai son a sace masa dukiyarsa, ba zai saci na wani ba. Idan bai son a salwantar da ransa, ba zai salwantar da ran wani ba. Idan bai son a rusa gidansa, ba zai rusa gidan wani ba. Idan bai son a kwanta da matarsa wani ya kwanta da ita, ba zai kwanta da matar wani ba. Idan bai son ‘ya'yansa ko shi kansa hankalinsu ya ɓace, to ba zai taimaka wurin ‘ya'yan wani su ma hankalinsu ya ɓace ba, su zamanto masu shaye-shaye. Idan bai son a sayar ma ɗansa abin maye ko ƙwaya ko allura ta buguwa, ba zai sayar ma wani ba. Idan bai son a zage shi, to shi ma ba zai zage wani ba. To kun ga da za a yi aiki da wannan hadisi, da ma wuraren kaiwa ƙara da an huta. Kowa abin da bai so ba zai yi wa wani ba, abin da kuma yake so shi yake so ma ɗan uwansa, da duniya ta zauna lafiya. Allahu akbar, wani abu sai musulunci. Da ana bayyana kyawawan musulunci, da duk an karɓi musulunci. Allah ya arzuta mu da kyawawan ɗabi'u da riƙo da musulunci, ya sa mu gama lafiya. Nan lokaci ya kawo mu, za mu taƙaita wannan darasi a nan insha Allahu ta'ala, da fatan Allah mai tsarki ya ɗaukaka ya gafarta mana kurakuranmu, ya karɓa mana ayyukanmu, ya albarkaci rayuwar da mahaifanmu da ƴaƴayenmu da matayenmu da zuriyarmu gabaki ɗaya, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya, mu koma ranar ƙiyama muna mara bauta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.